Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na Kasuwancin Mu a Yau. Shirin Kasuwancin Mu a Yau, kamar yadda kuka sani har kullum, shine da yake gayyato masana da ma manyan 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da kuka ɗauko a wannan ranar. Inda wani lokaci shirin yakan yi duba akan yanayin hawa da saukar farashi da ma sanar da ku yadda take kasancewa, musamman a magana ta shafi kasuwanci. Wani lokaci mukan leƙa ƙasashen ƙetare domin jin irin wani da suke toyawa. Kamar yadda kuka sani har kullum, sunana Abdulbasit Haruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin da ke zuwa muku sau biyu a kowane mako daga nan tashar Kaftan TV Hausa, wadda take watsa shirye-shiryen ta akan decoder nan ta Star Times da ma manhajar nan ta Free to Air. Kamar yadda kuka sani, yau muna tare da babban bako a cikin shirin namu, wanda mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, mai fashin baki ne, kuma wato ba bako ba ne, mun saba kasancewa da shi a koda yaushe, wanda za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu fara gadan-gadan domin gabatar muku da maudu'in da za mu tattauna a kai da ma bakon da muke tare da shi. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na Kasuwanci Ma Yau, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin naku domin ganin yadda shirin namu na yau zai kasance, inda yau muke tare da Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, wanda kamar yadda na gaya muku mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, kama daga gidajen rediyo da gidajen talabijin. Idan dai kai ma abocin kallon wato TV ne, to tabbas na tabbata ka san da shi, kuma tare da shi ne za mu kasance a safiya. Comrade, barka da kasancewa tare da mu.
Abbas, barka da warhaka.
Ya ƙoƙari, ya kuma aiki?
Da fama da jama'a, ya kasuwanci?
Alhamdulillah. So muna nan dai ana ta bugawa, kasan kullum abubuwan sai dai a hankali, shi yasa mu ma muna ganin ƙoƙarin ku na duk lokacin da muka neme ku kuna kasancewa tare da mu, saboda abubuwan ana magana wannan, gobe za ka ji wannan ta taso. Dole dai a ci gaba da faɗakar da al'umma da ma sanar da su yadda take kasancewa. Za mu duba wasu abubuwa da suka wato shirin namu a yau dai muna mai take da wato muhimman batutuwa za mu duba, wanda za mu duba magana da ke nuna cewa wato ƙasar Najeriya ta fara gaza akan yaƙi da yunwa da take yi, wanda har yanzu wato ake ci gaba da fama da wato a ƙaruwar farashin abinci da ke ci gaba da tashi, wanda hakan na nuna cewa a mutanen Najeriya da yawa wasu suna fama da yunwa, wasu ma abincin yana nema ko kuma ce ya gagare su. Yayin da kuma muka ji bayanin da shi shugaba wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yayi na cewa a wannan mulkin nasa ya fara samuwa, ya fara gano bakin zaren akan abin da ya shafi tattalin arziki, wanda kuma wasu ke ganin cewa daga sama ne kawai wannan suke ganin cewa tattalin arzikin ya fara daidaita. Talakawa har yanzu tun daga gwamnatin da ta shuɗe har zuwa yanzu su dai abubuwan na yau ma a wato na gobe yana fin na yau. A me za ka iya cewa game da wannan a magana? Shin gaskiya ne har yanzu wannan yaƙin da yunwa da gwamnatin Najeriya take yi abin ya fara nema ya fi karfinta, ko kuma dai kana gan cewa kamar yadda shi shugaba Ahmad Bola Tinubu ya bayyana cewa sun fara gano bakin zaren, kana ga hakan gaskiya ne?
To, alhamdulillah, ba zan yi mamaki ba basi idan har shugaban ƙasar Najeriya ya ce ya fara gano zare, bakin zare daga bisa matsalolin da ake fama da shi na tsadar rayuwa, wato cost of living kenan da 'yan Najeriya suke fama da shi, ni ba zan yi mamaki ba, domin duk shugaba in yana zaune gu ɗaya, bai rangadi, bai fita, aka samu wakilai kuma waɗanda ba kishin al'umma suke ba, ba kishin ƙasa suke ba, da suka kawo mishi labari, dole ya amfani da shi. Amma duk shugaban da yake fita rangadi, yake zagawa, ya ga Najeriya na halin da al'ummar Najeriya suka samu kansu a ciki, babu wanda zai kama shi irin wannan labarin ma. Abun kunya ne a fitar da irin wannan sakamako. Su wa'inda suke kai wa shugaban ƙasa irin wannan labari kan cewa sun ci nasara, domin ita gwamnati tana da ai shugaban ƙasa ba shi yake fita ya aiki ba, akwai wa'inda aka ajiye su domin su kula da wannan aikin.
wanda ya wakilta
To sakamakon da suke kawowa ai na ƙarya ne ai.
Ba gaskiya.
Ba gaskiya a cikin al'amarin.
Saboda inda shugaban kasan zai fita ya je ga halin da wasu al'ummar Najeriya suke ciki, ina tabbatar da cewa ya kamata a koro su daga ofisoshinsu, domin al'ummar Najeriya sun samu kansu cikin yanayin da ba su taɓa samu ba a tarihin Najeriya. Dan Najeriya wanda ya kai daga shekara 40 bai taɓa samun kanshi a tsananin rayuwa irin wannan lokacin da aka samu kai ba. Saboda na farko, a tarihin Najeriya, a wannan karan ne kake ganin abubuwan da muke nomawa a Najeriya ya gagari dan Najeriya ci. Idan ka zo arewacin Najeriya, arewa maso gabas da arewa maso yamma da arewa maso tsakiya, akwai abincin da talakan ka gan shi a gida ka san abincin talaka ne. To sai da ya zo fi ƙarfin talakaci. Idan ka zo kudancin Najeriya, kudu maso kudu maso yammaci maso gabashi, su ma akwai abincinsu na gargajiya wanda su manoman su suke noma suke amfani da shi. Saboda haka su ma ya fi ƙarfin cin su. Sannan abincin da yake fitowa daga kudancin Najeriya, kalan irin noman su da irin kalan noman da yake fitowa arewa, shi yake zuwa ya cakudu a kasuwannin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. To duk sai da ya gagari 'yan Najeriya cin wannan abinci, saboda an zo an auni shinkafa, abin shinkafan da ake awo a gida na ake noma na gida, ₦3,000 tiyan da yake yankin arewa maso gabas maso tsakiya, ƙananun mudun na an aune su a 3,000. Arewa maso yamma kuma take da babban tiya, babban kwanan nan, an auna 6,000. Kaga shinkafan da muke noma, masara sai da ya fi ƙarfin mutane, an aune shi ₦1,000 da wani abu, gero dubu da wani abu, dawa ma haka. Saboda haka talaka ina zai iya cin abinci? Saboda haka kar ka yi mamaki idan shugaban ƙasar Najeriya ya fito ya ce ya shawo kan matsalolin da yake faruwa da 'yan Najeriya game da wahalun da suke fama da shi na abinci ko kuma rayuwa ko cost of living zamu iya cewa misali, saboda sakamakon da suke kawa ne. Wannan lokaci ya kai lokacin da ya kamata a fito a kalubalanci wa'innan jagorori da kuma wa'innan wakilan da suke riƙe da ofisoshin da yake kula da irin wa'innan abu. Yanzu matsalan ka duba yanzu misali, ai akwai ofisoshin da suke kula da irin wa'innan hauhawan farashi, da wa'inda suke kula da makar abin da ya shafi ɓangaren noma, da wanda suke kula da ofishin da suke kula da abin da ya shafi al'umma. Wa misali ka kawo Federal Ministry of Humanitarian Affairs, ina ji an ma canja sunan kamar poverty reduction ne a ƙarya da Federal Ministry of Humanitarian Affairs, Disaster Management and Social Development ne. To yanzu kuma ina jin ta dawo Federal Ministry of Humanitarian Affairs, Poverty Reduction. To ina ne talaucin aka rage? Sai al'umma wahala da suke sha. Wannan irin kalaman da suke kai saƙo wa shugabannin ƙasa ko gwamnoni wa'inda ba fitaran gadi suke yi ba, suna ɓata wa gwamnatin suna, suna ɓata wa shugabannin suna. Su kuma shugabannin abin da ya dace su dinga yi shine, a baya ya faru, ai akwai shugabannin da suke fita gadi wanda an san su, sukan fita su je su ga menene yake faruwa a kasuwanni, a cikin al'umma. Wani lokaci ma su kai ziyara wasu jihohin su zauna su ji menene, ko kuma a irin wani taro wanda za a kirawo a ji daga bakin al'umma. Saboda haka wannan magana da cewa al'umma an fara shawo kan matsalan da ya shafi hauhawan farashi ko kuma tsananin rayuwa a Najeriya, gaskiya wannan labari bai inganta ba.
Masana a duniya sun yi gargaɗin cewa mutane wato sama da miliyan 3.5, miliyan 3.5 suna a cikin ƙalubale na yunwa, wanda kuma wayannan mutane dai bincike ya nuna cewa mutane da suka fito daga yankunan da matsalar rashin tsaro ya hana su noma, wanda yanzu duka sun zama ma 'yan gudun hijira, wanda aka ce akwai jihar Sokoto, akwai jihar Katsina, akwai jihar Zamfara da wasu jihohin wanda suke fama da irin wannan matsalar, wanda ake cewa abin yana ci gaba da spreading, yana ci gaba da bazuwa ne ma ba raguwa yake ba. To wannan lamari musamman daga wannan yankunan, kowa da yake ƙasar nan da ya san cewa wannan yankunan yanzu ba sa cikin zaman lafiya. Idan ka duba masallatai da dama a wajen sallah za ga sunan 'yan gudun hijira ko ina bara suke, suna roƙon a taimake su da abinci. Wannan ya ce maka baya da wajen kwana, wannan ka ga baya da sutura. Wani aboki na jiya yake ban labarin cewa wata budurwa yana zaune a shago, ta zo ta same shi, ce budurwa ce ko aure ba ta yi ba, ta zo tana roƙon shi dan Allah ya taimaka ya siya mata abinci ko kuma ya siya mata fallen zani guda ɗaya ta ɗaura. Ya ce sai dai ya fita kawai ya siya mata hijabi ɗaya, ce ta yi haƙuri. Me za ka ce game da wannan hali da matakin da abin ya fara kai mu?
To gaskiya babban abin kunya ne wa arewacin Najeriya, ba ma Najeriya ba. Yanki ne mai albarka wanda
Ga manyan arewa ko kuma har da
manyan arewa. Abin kunya ne irin wannan Abin da yake fitowa, statistic ɗin da ake fitarwa, wannan ma official magana da aka fitar, an ce adadin ne. Wallahi wallahi ba a san adadin ba. Ba a isa.
Hasashe ne kenan.
Wannan Hasashe ne ko akai. Al'ummar da suke shan wahala sanadiyar rashin tsaro, adadin su yafi wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An dai faɗa ne tun da an fitar da shi a official magana ne, bayan da ka iya. Amma al'ummar da ke wahala a arewacin Najeriya sanadiyar rashin tsaro, wallahi ya fara zamowa abun kunya wa jagororinmu na arewacin Najeriya. Na farko, abu biyu zuwa uku yana faruwa. Ilimin wa'innan al'umman ya lalace, both na addini da na boko babu shi.
Inna lillahi.
‘Ya'yansu, mahallinsu da gonakinsu babu shi. Sannan kuma abin da za su ci na rayuwa, 3 square mile da za su samu, misali abin karyawa, abincin rana, abincin dare, babu shi. To abin da suke tafiya da shi, wahalin nan guda ukun nan sanadiyar rashin tsaron nan, shine na farko, kaga an raba su da garurukansu gaba ɗaya inda suka sani. Wasu ba su ma san local government ɗinsu ba, iyakacin su ƙauyukansu suke harkokinsu. To yanzu sun tsallake ƙauyukansu, sun tsallake local government ɗinsu, sun tsallake jihohinsu, sun tafi jihohin wasu. Sun zo suna kwana a masallatai, suna kwana a kan layi, suna yawo babu sutura, ba abinci, 'ya'yansu ba su makaranta. Sannan muna da wakilai wa'inda an aike su ne domin suna wakiltan wa'innan irin al'umma. Sannan ana fitar da irin wannan hasashe wanda duniya take ji, ba ni nake ji ba ni kaɗai, ba kai kaɗai kake ji ba. Yanzu hasashe ne aka fitar, ƙididdiga aka fitar na cewa abu kaza. Kaga it means magana duk duniya kowa ya riga da ya san abin da yake faruwa. Sannan a yanki mai albarka irin arewacin Najeriya, wanda aka gaji noma da kiwo da kasuwanci da sana'o'i, wanda al'umma ne wanda suke da arziki, yau an wayi gari haka kawai, ba fa yaƙi ake yi ba, yaƙi sunkuru ake yi wa al'umma, wanda ya lalata rayuwar al'umma, ya lalata rayuwarsu. 'Ya'yan wa'innan mutanen sun koma sun shiga ta'addanci saboda irin wasu abubuwa. Albasi, duk al'umman da kai frustrating nasu, ka sa su cikin kunci, ƙarshe wa'innan al'umman fa mafi yawan su wasu ba haƙuri za su ba, za su gurɓace ne su lalace. Yanzu wannan wahalar da ya affecting wa'innan jihohi da aka lissafo, wa'inda insecurity ya lalata, rashin tsaro ya lalata yankunansu, ya sa suka bazu wasu jihohi. To wannan illan da ya taɓa wa'innan jihohin ai ba su kaɗai ba ne. Yunwan da ya affecting ƙasan, har da wannan rashin tsaron hana wa'innan mutanen noma ma. Yau idan jihohi 10 suke noma, aka hana biyar noma ko uku ne ma, dole a sha wahala mana. Yankin jihohin da ba su da rashin tsaron, dole wannan yunwan, ƙarancin abincin da bai fitowa ta wannan wajen, dole ne ya shafi wa'innan jihohin da suke zaune wanda rashin tsaron bai zo wajen su ba. Saboda haka karkace wai in jifa ya wuce kan kuka ya faɗa kan kowa, a jifan zai bugi dutse da zai je bugi bango ya sake dawowa kan kowa. Saboda haka abin da ni nake gani a nan shine, in har irin wannan ƙididdigan yana fitowa a arewacin Najeriya, ya kamata shugabanni da jagororin arewacin Najeriya su dubi wannan matsala girmansa. Kullum ruruta yake, ba wai baya yake kuma ba. In ba a magance wannan matsalan ba, shin wannan matsalan an gaje shi yaushe ne, yaushe ya fara, menene dalilinsa, ya za a shawo kansa? Ai wannan abu mai sauƙi ne ai. In dai za a yi gyara, yaushe aka fara shi, me dalilinsa, ya za a dakatar da wannan abu? Muna yara mun taso, lokacin ina primary school, ina jin ana magana ana kidnapping a Shell a nan inda mai yake, ana satan mutane, ana waye waye. Yanzu shekara kusan wani shekaru bana ma jin an sace wani aure.
Kuma yanzu wannan matsala da ke ci gaba da yaɗuwa, wayannan 'yan ta'adda, musamman idan kana hira da wasu mutane da suka fito daga wannan jihohi, wanda za ka ji suna ce maka kullum suna tare. Akwai wani wanda yake cewa shi kullum sai ya ga Turji ma in yana gida, kullum sai ya gan shi. Kaga ba wai boyayyun mutane ba ne, wanda a wannan yankuna an hana su kasuwanci, an hana su noma, an hana su duk wata walwala. An ce cikin gari za ka ga suna yawo, in suka ganka da waya da mai kyau da ta musu, za su zo dole ka ba su ko kuma su kashe ka. Wanda ko shago kake da shi, abu suke so za su zo su ɗauka, ba abin da ka isa kai. Wasu za ka ga cewa yakka kana ji kana gani, za su zo su ɗauke ta su tafi da ita daji, sai sun yi wata wajen sati ko kwanaki ta da. Wannan duka daga bakunan mutanen da suka fito daga wannan yankin a muke jin wayannan labarai. Wannan koro mutane da aka yi daga ƙauyukan, kana ganin cewa baro garuruwan da mutane ne suka yi zai sa wannan matsalar tsaro a wajen a rage wayannan ta'addanci, ko kuma kana ganin cewa ƙara koro mutanen ma cikin gari da suka bazu wani babban ƙalubale ne gare su, musamman mutum ya fito baya da masauki, baya da abinci, baya da kuɗi, baya da wani abu na walwalar rayuwa? Me za ka iya cewa game da koro su da aka yi, wanda wasu suna ganin cewa sun raba su da garin, kamar yanzu za a ɗan samu zaman lafiya a wannan yankin?
To Albasi, in ka duba za ka ga, ka san shi culture kuma al'ada. Duk al'ummar da bata da al'ada, al'adansu ya lalace, ko aka bari kamar culture su, al'adansu ya lalace ko, to abubuwa da yawa za su zo su faru. Kaga al'adun al'umma na tafiya da addininsu. A arewa da akwai kankanin abin da ɗan arewa zai kaga ya zama abin kunya, har ya gudu ma ya bar gari, ya bar garinsu, saboda yana ganin ya yi laifi. Ɗan kankanin abu ne fa ya ɓata sunan danginsu, ya bar gari, wani har ya tsufa ya mutu ma ba zai dawo ba. To sai aka shigo da wani tsari na wannan fitinan rashin tsaron, sai zo ya ya labulan wannan al'adun mutanen arewa da kima da kunya da kawaici da mutuntaka da yake tsakaninsu, sai aka yaye shi. Sai ka ga 'ya'yan arewa ne ake wannan complaint ɗin yanzu, su ke ɗaukan bindiga, su ke ɗaukan wa'innan matakan, su ne informer, su ne masu wannan laifin. Ina Bafulatani ya san wa'innan bindigogin da? Ina Bahaushe ya san wani aikin wani informer? Kaga an canja musu al'adunsu ne, tunaninsu. Koro wannan canja al'adun shi ya ba da dama aka koro 'yan uwanmu da suke wannan arewacin suka shigo birane. Sannan ake kwashe 'ya'yansu ake tafiya da su dazuka, aida mata a musu fyaɗe ko na. Kaga al'ada ne canza. Da suka dawo nan cikin wahalhalu kuma, abu biyu tutun su yake tafiya a wajen, abubuwa biyu suke tafiya. Bayan an koro su, 'yan uwa sun koro su, suka fito da su nan, suka sake zuwa birnin, ba su da wani guidance a birni, babu wanda zai kula da su, ba wanda zai taimake su. To matan suka fito, akwai ɓata gari a birnin kuma da za su lalata 'ya'yan mata wajen yunwa. Sannan 'ya'yan mazan kuma suka fito, akwai ɓata gari wanda suke ta'addanci, su kuma sun samu ba ƙauye ya fito bai san birni ba, sai a koya mishi harkan ta'addanci na laifi.
Daman ga yunwa.
Dama ga yunwa, kafin ya farga ya shiga hannun hukuma, kafin ya farga wani an kashe shi, kafin wata ta farga ta an lalata mata rayuwa. Saboda haka a lalacewan al'ada da ya faru shine aka samu nasarar juya hankalin tunanin al'adun ƙabilun da suke arewacin Najeriya, har suka karɓi wani aiki wanda ba nasu ba, wanda ya ba da dama su yawo da abubuwan laifi a cikin al'umma ba tare da jin kunya ba. Mutanen da ka san su da kunya suka zo suna yin abubuwan da ba a jin kunya, dole ne abin ya baka tsoro. Amma wannan fa abin yana faruwa a ƙarƙashin jagorancin wasu al'umma ne a arewacin Najeriya. Saboda haka wannan fitowar da ake yi, wa'inda suka cutu kala biyu ne a cikin wannan al'amarin. Wa'inda suka karɓi wannan aikin suke jagorantar aikin ta'addancin, kaga an canja musu rayuwa, sun cuci rayuwansu, sun cuci rayuwar al'umma. Wa'inda aka koro su suka baro gari suka fito, su kuma an cutar da su, an raba su da danginsu da garinsu da abubuwan da suke samu su rayu da shi. Sun shigo wani yankin da su ba su sani ba, sannan kuma sun zo sun adopting wani wahala. Zaka ga dattijan da yake harkan kasuwanci, yake harkan noma a arewa, yana ɗaukar roban fiye wata yana yawo. Kai da ka gan shi ka san ba abin da ya saba da shi ba kenan. Kai da ka gan shi ka san ba rayuwarsa na da ba kenan. Kana kallon wani kaga sutura, yanayin shi, ka san da ba wahalalle ba ne. Amma wannan rashin tsaron ya fito da su. Saboda haka wannan kamar labarin da kake bayarwa, idan aka ce al'adan arewa na da shine yake nan ake jagorantar da shi, wannan matsalan bare faru ba.
Gaskiya.
Amma an inheriting wannan abun kwanan nan ne, an gadar ma 'yan arewa wannan rashin tsaron kwanan nan ne. Ai na fara wani magana a baya, a wajen mai ana kidnapping mutane, ana ɗaukar mutane wajen satan mai. Yanzu ba ka taɓa jin wani labarin an sace wani, kuma a ƙasa ɗaya muke, a Najeriya muke. Me yasa aka shawo matsalan wancan matsalan ya gyaru? Me yasa wannan matsalan ya ƙi gyaruwa? Daga 2009 zuwa yau, in ka lissafa zai baka shekaru 16 zuwa 17 aka fara wannan samun matsala, tun daga Maiduguri har ya zo ya fantsama ya dawo arewacin, daga Boko Haram ya canza salo ya koma wa'innan kidnapping da ake magana. Amma har yanzu an gagara shawo kan matsala. Yanzu yaran da aka haife su daga 2009 A jihohin da ake wannan matsala zuwa yanzu, kaga in secondary school ne ma ya kamata a ce sun gama. Amma yanzu ba su makaranta, ba su samun ingantaccen abinci, ba su samun sutura mai kyau, ba su samun ingantaccen lafiya, ba su wajen muhalli mai kyau. Daga kwana a tasha sai bakin titi, an raba su da danginsu. Ka san Albasi, canja wa mutum rayuwan shi ba ƙaramin zalunci ba ne. Mutanen da aka kore su saboda rashin tsaron nan, suka baro gonakinsu, suka bar kasuwancinsu, suka bar 'yan uwansu, aka canja musu rayuwansu da al'adansu, an cutar da su. Wa'inda ya kamata a ce akwai wani littafi, wani Guinness Book of Record ne da ake rubutawa, ya kamata irin wannan mummunan tarihi a sanya shi cikin irin wannan littafi. 'Yan arewa abin da aka yi musu, tarihin duniya ba zai manta wannan zalunta 'yan arewa da aka yi akan wannan abu ba, aka gadar da wani fitina.
Gaskiya ne. To mu duba a maudu'in mu na gaba wanda ke nuna cewa hukumar NAFDAC ta cafke wato manyan kwantinoni guda 16 ɗauke da wato gurɓatattun ƙwayoyi wanda ake ganin cewa sun kai na wajen a biliyan 20.5 a jihar Port Harcourt. A mu duba maganar, saboda a cikin maganar ka da kai kayan maganganu na miyagun ƙwayoyi, wanda kuma kaga da yanzu an kama kwantena wajen 16, wanda ka san Port Harcourt yana da boda ta ruwa da ake shigo da kaya kuma ake fita da su. Wasu suna ganin cewa wannan harka ta sai da miyagun ƙwayoyi yanzu ta riga da ta zama ruwan dare a ƙasanmu Najeriya, yayin da wasu ke ganin cewa ba yankin da kuma suka mai da abin a kamar ya riga da ya shiga jikinsu da jininsu kamar yankin arewacin Najeriya, wanda wasu na ganin cewa manya-manyan dilolin ma da 'yan kasuwar masu sai da miyagun ƙwayoyin 'yan arewa ne, kuma da su ake haɗa baki ake ƙara lalata tarbiyyar arewacin Najeriya. Idan ka je duka, musamman idan ka je asibitoci na gyara na mahaukata a yankin arewacin Najeriya, za ka ga duk rabi mutanenmu ne. In ka je prison za ka ga wasu kisa me da me, za ga cewa duk saboda wannan matsala ta miyagun ƙwayoyi. A me za ka iya cewa game da wannan abu da ake ganin cewa yanzu yana ɗaya daga cikin a matsalar da ke damun mu arewacin Najeriya, wanda ake ganin wasu ma sai sun sha wannan abun suke iya zuwa su aikata irin wannan mugun aiki da suke yi?
To Abdulbasi, in ka duba za ka ga ita kanta yanzu an ce an kama wa'innan miyagun ƙwayoyi ko kuma gurɓatattun ƙwayoyi a nan filin jirgi a nan Najeriya. Sannan kuma wannan abun ba farau ba ne, yanzu an jima ana irin wannan abun, amma wa'innan gurɓatattun magunguna ko kuma ƙwayoyin sun bazu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya da kake faɗa. Sannan kuma ƙasa irin Najeriya, wanda ɗaya ce mafi girma a ƙasashen Afirka, ƙasa ce cikin manyan ƙasashe a duniya ma, wanda duk shugabannin a Najeriya sun san irin yadda doka yake akan miyagun ƙwayoyi ko ƙwaya. Akwai ƙasashen da ka je mana, ka kai musu mana, ka shiga mana.
Ko da wasa ka
Ko da wasa ka je mana, hukuncin ka kisa ne.
Kisa ne.
Babu ko kai dan shugaban ƙasa ne sai an kashe ka, ko kai dan waye ne. Amma mu a nan Najeriya, a arewacin Najeriya, shekaru kaɗan za ka ɗiba baya babu wannan abun shi. Maganan ƙwaya a arewacin Najeriya ba mu santa ba. Amma daga inda ake bugota da wa'inda suka gaji siyar da ita, ana ji ana gani, aikin nan da ake na laifukan nan ba su yiwa sai da ƙwaya, saboda duk ɗan adam da ka sani yana da imani da tausayin shi.
Tabbas.
In akwai abin da in yana aikata ya gani zai tausaya wa mutane, amma idan ya sha wani abu zai kau da tunanin shi. Saboda haka wannan aikin da kake gani na laifuka da ake yi, matasa suke a cikin gari da wanda ake a dazukan nan, bai yiwuwa sai tare da wa'innan miyagun ƙwayoyin. Sannan yadda da aka yi wa'innan abun ya bazo a arewa ya karya arewa. Yau Abdulbasi, da za a janye kasuwancin wannan ƙwayoyin a arewacin Najeriya, mugan ƙwayoyin nan, in Allah ya yarda wannan ta'addanci sai kaga ya rabu. Saboda shi ne yake ƙara tunzura matasa shiga cikin wannan aiki. Yanzu a yanzu akwai wani labari wanda wani bincike da na yi, akwai yaron da yake tuka keke napep, amma a kullum in ya fito sai ya sha ƙwayan 5,000.
Keke napep yake?
Keke napep yake tuka, amma kullum bai fara aiki sai ya sha ƙwayan 5,000. Kaga a wata yana shan ƙwayan 150,000. Sannan kuma ya adopting abu, ya irin ta saba, ya zama jikin shi, in bai sha ba bai iya wannan aiki.
Saboda kaga matsaloli sun riga
Kaga irin wannan ba zai ma aje komai ba ma kanshi, balantana ya taimaki wani dan uwan shi.
To ka gani, abu ba zai ajiye komai ba, zai misbehaving akan hanya, zai aiki dai abubuwan da bai dace ba.
Gashi yana a buge kuma yana jan a daidaita
sahu. Zai ta faɗa da mutane masu tuƙi, zai faɗa da kwastomominsa, sannan kuma shi rayuwarsa ta lalace.
Rayuwar wanda ya ɗauka din ma a
ciki hatsari. To saboda haka kaga wannan kame da aka yi, in gaskiya ake yi.
Kuma ire-iren su, comrade, suna nan da yawa wanda ba sa iya wannan aiki na Sun sha.
Sai da wannan, sai sun sha wani abu. Tun kuma lokacin da za ka yi fara tunani, yaushe ne abin aka fara, ya aka yi suka inheriting abin, suka gaji abin?
Ya ma ake abubuwan suna shigowa kasan nan?
Ya ake suke shigowa? Yanzu wannan an kama wannan kwayan na biliyoyin kuɗi, ko an taɓa kamawa a Nyanya, shi ma jarkan aka kama wajen guda huɗu cike da ƙwayoyin a ciki, an shafa musu manja a ciki.
Jarka.
Eh, ƙarshe manajan terminal din na Nyanya ɗin, Baba Na Gode, shi ne ya kirawo NDLEA suka zo suka karɓo innan abubuwan, za a kai su Katsina. So kaga dai wanda inda ake buga magungunan nan ɓangaren su daban, wa'inda ake turo musu kasuwancin magungunan kuma mu ne a arewa.
Kuma yanzu idan ka duba, maybe wanda aka ba saƙon ya kai, zaka ga cewa maybe dan
arewa ne. Dama yawanci haka ne, saboda na farko idan an kama za ga yan yankin ne, malam, idan za a yi amfani da ku.
Sai da na dan gari ake cin gari.
Da dan gari za a ci. Saboda haka za a yi amfani. Yanzu misali maganar da muke ta yi na wannan matsalolin, ai in aka zo maganar ta'addanci da yake, ai yakan yi wahala ka kama wani kabila a bayyana dai wanda ba na ɗan arewa ba. In an ce kidnapper ne, sai a ce informer, amma su waye ne? Duka yan arewa ne. Saboda haka idan za a ci amanan ku, da ku za a yi amfani, ku yan gidan ku za a yi amfani a ci amanan ku. Wannan kamar da aka yi nan, inda ana aikata gaskiya, su waye suka kawo abun nan? Su waye masu hakkin abun? Su waye ne ya suke da hakkin wannan kasuwan da kwayan da aka kawo aka kama shi a airport din? Saboda haka abu diddigin abin za a kama kuma a hukunta irin waɗannan mutanen, hukunci mai tsanani wanda zai hana wani aikatawa. To amma yanzu ya zama kamar labari ne na teburin mai shayi, an fito an faɗa a gidajen tibuna, an buga a jaridu, amma ko ba za ka san ina ne abin ya tafi ba, ya labarin ya kasance, wanda ya yi wannan laifin an kama su, an hukunta su, ƙasa sun gani, kamar yadda muke ganin ƙasashe da yawa irin su Thailand. Ka kawo irin su Thailand yanzu, ka je ka kawo irin wannan abun a kama, na rantse da huwal lazi rahamanu, in aka kama ka irin wa'annan su Thailand da irin wa'annan abun.
Su Malaysia, har Malaysia ma.
Kaga irin wa'annan
Kaga ana irin wannan business, amma suka kama ka, death sentence.
Abu ba su irin ƙasa irin Najeriya ana kama irin wannan kasuwar laifin, amma ana barin al'umman ƙasa ba a yanke musu hukunci da al'umma ƙasa sauran zai zama izina a gaban su ba. Sai yanzu haka akwai ɗaliban da suke gama karatu a makarantu, kuma wasu sun gama suna ƙoƙarin shiga irin wannan ayyuka na kama kamen. Misali a iya wani, wasu za su samu aiki a iyafa ko a immigration ko a NDLEA din ko a ina. Saboda haka to yadda sawun na gaba ya taka, na baya zai taka wajen. Su ma sun ga wanda suka yi gaban su irin aikin da suka yi lokacin da suka kama. Saboda haka ba yi hukunci mai kyau, su ma suka samu wannan ofisoshin, irin wannan aikin za su yi, su ma ba za su tsaya su bauta wa kasan ba. Matsalar da ake samu shine mafi yawa wasu suna aiki ne ba wai suna aiki ba ne wa ƙasa Najeriya ba, suna aiki wa kansu ne da wasu ra'ayinsu. Saboda haka shi yasa kake ganin abubuwan suke lalacewa, saboda rashin da'a da wasu suke da shi a ƙasan nan. Rashin da'an shine na farko, in an sa ka a wajen aiki, ka yi abun da zai taimaki ƙasanka, ya taimaki al'ummanka. Yanzu an kama wannan abun, abu diddigin abun, ai wannan NAFDAC, wannan hukumar NAFDAC misali, ai akwai Dora, ta rasu yanzu matan, ita ce ta yi aikin da duk ɗan Najeriya san abin da Dora Akunyili ta yi. Kaga ba maganan addini ko maganan yanki ko maganan wani kabila, maganan 'yar Najeriya ce ta gari.
In ka taka doka sai ta
taka ka. Kowa ya san abin da Dora Akunyili ta yi a lokacin take NAFDAC. Ita ta gyara wannan ma'aikatan, ta yi tsayuwan daka, take ganin cewa ya kamata a taimaki ƙasar, ta hana gurɓatattun abubuwa shigowa, ta hana gurɓatattun magunguna shigowa. Wannan matan ban mantawa, kaman daga wannan wajen aka cire ta aka canja mata ministry ma, kafin ma ta zo ma kuma Allah ya karɓi rayuwar ta bata nan a duniya. To kaga yar ƙasa ce ta gari wanda ta yi abin da yanzu bata nan, gashi nan muna alfahari da ita a matsayin mu na matasa. Saboda haka idan zaka zo ka yi abu, an aka ɗaura ka akan aiki, ka tsaya ka yi, ka bauta wa ƙasanka yadda ya dace, kamar yadda wasu shugabannin Najeriya tun daga 60s zuwa yanzu, wasu ana mentioning sunayensu, ana cewa sun yi abin kirki, wasu ma'aikatan sun yi abin kirki, ka bar legacy mai kyau. Amma in ka zo ka yi abubuwa, minti nawa ne, shekaru nawa ne? Yanzu kamar ni da nake son nake maganan nan, kana tunanin zan maimaita shekaru na ne a matsayin dan wannan shekaru? Saboda haka 'Ya'yan wa'inda suke yin wannan abubuwan su ne a cikin problem. Saboda haka wannan abun da aka kama, ya kamata a dinga yanke hukuncin da ya dace. Ana yanke hukunci ne wa'inda zai hana wasu aikatawa, ba wai a dinga zuwa ana yanke hukunci akan ƙananu wa'inda suke siya su sha ba. Yanzu zaka wanda suke siya su sha su ne tarkon kamawa, wanda suke odan su kawo kuma su kuma suna da dama.
Wasu ma suna ganin cewa kamar sun fi ƙarfin doka.
To, za mu iya cewa sun fi ƙarfin doka, ba za mu iya cewa sun fi ƙarfin doka ba, saboda baka iya cewa a ƙasa wani ya fi ƙarfin doka, sai dai in ya aikatan, kai da kake kallo kana ganin cewa eh, wannan fa ya taka doka ba, amma kana jiran ka ga a yanke masa hukunci. Yanzu kame aka yi a airport, ana ganin wanda suka yi sun taka dokan Najeriya ne suka shigo da wannan abun. Saboda haka dan Najeriya, kamar da ake magana, zai zira ido ga hukuncin da a yanke musu. In an yanke musu hukuncin da ya dace, to an san su taka doka Najeriya ta ƙi yadda su taka ta. Amma in aka bar su suka sha, to ka san to sun fi ƙarfin dokar Najeriya.
Gaskiya ne. To kamar nuna matuƙar godiya sosai, duk da cewa dai ba mu fara shirin da wuri ba saboda matsala da muka samu ta na'ura. A nan za mu dasa aya, kuma shirin gaskiya shiri ne na musamman, saboda kaga duk da ba mu samu lokaci ba da, amma cikin ƙanƙanin lokacin ka isar da saƙon da ka isar, kuma muna matuƙar godiya da fatan duk lokacin da muka buƙace ku za ku ci gaba da ba mu lokaci domin ci gaba da faɗakar da al'umma. A masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. A madadin da shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Harun, sai wanda na kasance tare da shi a cikin zauren shirin namu, wato a Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, sai Mr. Ihayin da ya sada da ku ta fannin kwamfuta, da kuma Mr. Pamilarin da sauran ma'aikatan tashar Kaftan TV Hausa da suka tallafa shirin ya kawo gare ku. Nake cewa mu haɗu da ku a wani shirin na gaba domin ci gaba da faɗakar da ku kamar yadda muka saba. Daga ƙarshe nake cewa huta lafiya, bi salam.